Mas'ala Ibn Hazm shi kaɗai ya zo ya saba musu kuma ya fi su gaskiya. Imam Ahmad shi kaɗai ya zo ya saba musu kuma ya fi su gaskiya. Da haka da an ce mafi yawa sun tafi akan wani abu dakka ce to magana ta ƙare tana ga masu yawa. Wannan ba demokarasi ce ba. Ilimi ba matsala ce ba ta cewa masu yawa su ne ke da gaskiya kowane lokaci. Da ake da kai wani abin da ake cewa opinion dissident. Tana yiwa wani mutum shi kaɗai ne ke da ra'ayinsa, ba wanda yake tare da shi kan ra'ayin, amma sai ya kasance hujjojinsa kuma sun yi ƙarfi, ya yi gaskiya saman kan waɗanda ba su yi daidai da ra'ayinsa ba. To daga ciki malami yake cewa akwai Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman al-ma'ruf bi Rabi'atir Ra'ayi. Rabi'atul Ra'ayi yana ɗaya daga cikin malaman da suke ga cewa giya ba najasa ce ba duk da take haramun ce. Qala fi tahzib, a cikin littafin at-tahzib na babban malami Ibn Hajar alayhi rahmatullahi yake cewa adraka ba'du sahabati wal akabiru min at-tabi'in. Shi wannan Rabi'atul Ra'ayi ya haɗu da wasu daga cikin sahabbai da kuma mayya mayya cikin malaman tabi'ai. Wa kana sahibul fatawa bil Madina, ya kasance a lokacin sa shi ake kama fatawa a garin Madina. Wa kana yajlis ilaihi wujuhin nas bil Madina, malamai manya manya suke zama a majalisinsa suna yi masa fatawa ko suna sauraren ilimin sa a garin Madina. Wa kana yahduru fi majlisihi arba'una mu'tamman, wanda ake koyi da su a ilimi malamai giga giga wajen mutum 40 suke zama a majalisin wannan bawan Allah Rabi'atul Ra'i. Wa anhu akhadha Malikun, kaje Imam Malik ma ta can ne ya samu ilimin. To kaga wanda ake ce maka malami ne na Imam Malik, magana da zai gai ba magana ce wadda za a cewa shi bai da ta cewa game da ilimi. To wannan yana ɗaya daga cikin wanda suke cewa giya ba najasa ce ba duk da take haramun. Mutum na biyu Al-Lais bin Sa'ad Al-Misri Al-Faqihu. Lais bin Sa'ad duk masu mu'amala da ilimi sun san da an kire wannan sunan sun san cewa wannan shi ma ba ƙarami ne ba. Malai ce imamun mashhurun, malami ne shahararre. I'tarafa bi fadlihi kaba'ir la'imma, manya manya cikin malamai sun yi itibari cewa lalle Laisu ibn Sa'ad ɗaya daga cikin malamai ne jiga-jiga ilimi. Minhum Imam Malik. Imam Malik yana ɗaya daga cikin wanda suka ce lalle Laisu ibn Sa'ad malami na. Kaji ko Imam Malik ya ce wani malami na, ka san da cewa kam lalle wannan mutumin ya kai malami, saboda su ba su da son zuciya, suna gaya abin da yake daidai na. A fi risalatin kataba ha ilai, cikin risala kidda Imam Malik ya rubuta zuwa ga wannan mutumin Lais bin Sa'ad, ya ce lalle shi ya tabbata cewa ya daidai da cewa malami ne. Bal qala Imam Shafi'i, Imam Shafi'i yana cewa al-Lais afaqahu min Malikin. Kaji fa Lais ibn Sa'ad ya fi Malik ilimi, ya fi Malik fiqhu, illa anna ashabahu lam yaqumu bi, sai dai ɗaliban Lais ibn Sa'ad ba su yada ilimin sa ba kamar yadda ɗaliban Imam Malik suka yada ilimin sa. Lais ibn Sa'ad ya fi karkata zuwa ga kasuwanci. Hasali ma shi yake yin kasuwancin da yake taimaka ma Imam Malik shi ta bada karatu a garin Madina. To kaga wannan shi ma ɗaya daga cikin malamai na. Wa qala Ibn Bukair, Ibn Bukair yake cewa al-laysa afaqahu min Malikin walakin kanat al-hazwa li Malik. Yace Lais ibn Sa'ad yayi Imam Malik ilimi, ya fi sanin fiqhu, sai dai kuma ɗaukaka da samun ɗalibai ga Imam Malik yake. Da haka wani lokaci ba surutu bane yake sa ilimi. A ce wani shine ke surutu ke fitowa ya fi kowa ɗumi, amma ilimi yana can ga wanda ba a ma san shi ba, shi ke da ilimi. Allah ya ji kanmu. A malami na uku Ismail bin Yahya al-Muzani sahibul Imam Shafi'i. Wannan duk wanda suke da ta cewa a mazhabar Shafi'iyya to sun san wannan malamin, babban malami Imam al-Muzani, da an kire Shafi'i to kana jin yana biyowa baya. To shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka ce lalle giya ba najasa ce ba duk da take haramun ce. Wa huwa imamun mujtahidun mansubun ila Shafi'i. Ɗaya daga cikin malamai da har ya kai martaba ta mujtahidi. Mujtahidi shine wanda yake iya bada fatawa a karan kansa ba sai ya dogara da wani ba. Duk da yake dan Shafi'iyya ne, amma kuma bai da alaka cewa sai abin da Imam Shafi'i yake sannan zai ta, shi ma ya kai ya zamanto yayi fatawa da kansa, kamar yadda waɗansu malamai suke a cikin Malikiya, kama qalan Nawawi, kamar yadda Imam Nawawi yake cewa mun san shi ma dan mazhaban ne a cikin littafin sa Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Malai ce wa gairu haula'i kasiruna min al-mutaakhirina min al-baghdadiyina wal qarainiyina raja'u jami'an anna al-khamr tahira. Wannan daga cikin malamai magabata da wanda suka biyo baya da masu yawa ma duk sun ɗauka akan cewa giya Tana da tsarki kenan, dan ta watso maka ba a cewa sai ka wanke wurin akan najasa ce, sai dai ka wanke akan tsafta ba akan najascinta ba. Wa annal muhrama inna ma huwa shurbuha kama fi tafsir al-Qurtubi, kamar yadda aka ce a baya, Imam al-Qurtubi a cikin al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa giya haramun ce a shata, amma kuma ba najasa ce ba. Mun san shi ma babban ba maliki na. To da haka a cikin malikiya ma akwai wanda suka yi itibari da wannan. Malaci wa huwa raju, shi Nasiruddin Albani ce kuma ita ce magana wadda take tarin jaye maganganun jumhur kin. Kaga waɗannan mutane ba jumhur ne ba, amma kuma sun kama magana wadda take tarin jaye maganar jumhur. Wal ashal al mushari ilaihi anifan, shine abin da malai nuni zuwa gare sa dazu, yake cewa wa adamu dalil mu'arrad, kun babu wani dalili wanda ya nuna karar cewa giya najasa ce. Wannan kenan. Daga nan sai mu tashi tatahirul badan was sawb, tsarkake jiki da kuma tufafi. Ya ake a tsarkake jiki in najasa ta taba, ko kuma tufafi in najasa ta taba, ya za a yi a tsarkake sa? Malik ya cewa as-sawbu wal badanu idza asabathuma najasatun yajibu ghasluhuma bil ma'i hatta tazula anhuma in kanat mar'iyatan kaddami. Malik ce jiki da kuma tufafi idan najasa ta taɓe su, to lalle wajibi ne mutum ya sanya ruwa ya wanke wannan jikinsa ko ya wanke tufafinsa sai in wannan najasa kin ta gusa. Kamar jini, idan jini ya taɓi tufafi ko kuma ya taɓi jikinka, to wajibi ne ka wanke da ruwa sai in wannan jinin ya gusa. Fa in baqiya ba'da al-ghasl asarun yashuqqu zawaluhu fa huwa ma'fuun anhu. Malai ce idan ka wanke ka wanke, sai akwai al'asa, shine tash dan tash yayi saura, gashi kana ganin abu jajaja ga rigarka ko tantana fara ko wata irin kala ko ga jikinka, to wannan bai nuna cewa najasar tana nan. A'a, najasar ta tafi tun da dai ka wanke, tashkin bai cutar da kai komi. Fa in lam takun mar'iyatan, malai ce idan ba abu ne ba kamar na ruwa, kalbauli, fa innahu yaktafi bi ghaslihi walau marratan wahida. Kamar idan ya kasance kamar bawali ne, da ka wanke magana ta kare. Shi jini an yi amfani an kashi ne na farko saboda shi yana iya barin tashi, amma bawali bai barin tashi. Da ka zuba ka wanke, to magana shi ta kare, babu wani abu da zaka ƙara wanki akan wankin da ka yi na farin. Malai ce fa ana Asma binti Abi Bakar radiyallahu anha qalat ja'at imra'atun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qalat. Asma take cewa wata mace ta zo wurin ma'aikin Allah sai ta ce ihdana yusibu thawbaha min damil khayli kaifa tasna'u bihi. Ɗayar mu tufafinta yana iya ɗamfaruwa da jinin haida su tafi tufanta, to yayi kamata ya da wannan tufa? Faƙala, manzo Allah sai yake ce da ita ta hukkuhu, ta karkare wannan, summa taqrisuhu bil ma, daga nan kuma ta tsoma da ruwa sai ta murza shi, summa tandahu, daga nan kuma ta yayyafa masa ruwa, summa tusalli fihi, sannan ta yi sallah da shi. Nan ne suke ce akwai taqdim wa ta'khir, ta fara sa ga ruwa sannan kuma ta mirza, sai ta murza sosai, daga nan shikenan wannan najasar ta tahi, ko da ko za a ga wani abu kamar yadda hadisi ya tabbatar. Manzo Allah ya ce tumun sallifi, sannan ta yi sallah da wannan tufan nata. Muttafaqun alayhi. Wa idza asabatin najasatu zayl thawbi al mar'a tutahhiruhu al-ard. Malaki cewa idan najasa ta samu irin wannan abun na jela, ayi tufafi har suna jan ƙasa, wannan shi aka fi so ga mace, in ma ga ijabi ko ga abaya. To wannan tufan suna jan ƙasa, idan sun ɗan faro najasa, to idan ta yi gaba ta zo da abin da yake mai busasshe ne, to ya shafe wancan najasa wadda ta taba ga waɗannan tufan nata. Lima ruwiya anna mar'atan qalat li Ummi Salama radiyallahu anha, a riwayar da aka yi da wata mace take ce ma Ummu Salma, ɗaya daga cikin matan manzo Allah, inni utilu sai zaili, tace ni fa ina tsawaitar da jelata ko ya zamanto zananta ko mayafinta ko ijabinta ko abayarta, wa amshi fil makanil qadir, kuma ina tafiya wurin da ke da kwai kazamta, wurin da ke da kwai najasa. Faqalat laha, sai Ummu Salma tace da ita, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yutahhirukum ma ba'dahu, abinda yake biyowa baya gare sa ya tsarkake wannan. Kenan mata idan suna tafiya da tufafin su, idan suka biya wajen da ke da kwai ɗayi da najasa, idan kuma suka yi gaba sama wurin da ke da kwai busasshe, to ya tsarkake wancan abun da suka ɗan faro. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Akwai tambaya a nan? Abu na gaba, tatahirul ard, tsarkin ƙasa. Tuhurul ardu idza asabatha najasatun Bisabbil ma'i alaiha, mala yake cewa tsarkin ƙasa idan najasa ta zo ga wurin, ko an zuba najasa wurin ƙasa, ko an yi bawali wurin ƙasa, to idan an zuba ruwa, to wannan najasar ta kau kenan. Hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, saboda hadisi Abu Hurairah da Allah tabbata a gare sa yake cewa qama arabiyun fabala fil masjidi, wani balarabin kawai ya tashi sai ya bawali cikin masallaci. Faqama ilaihi nasu liyaqa'u bihi, mutane suka tashi dan su auka masa. Faqala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam da uhu, manzala ce ku barsa, wa ariqu ala bawlihi sajalan min ma'in aw dhanuban min ma'in. Manzala ce a samo guga ta ruwa ko waski na ruwa, sai a kwarara mu wannan bawalin, kwarara ake gaba ɗai, sai ya zamanto ruwan kuma sun yi yawa akan wannan bawali, gab bawalin yayi yawa akan ruwa. Idan yayi haka to bai tsarkaka ba, amma ruwan su kasance sun fi bawalin yawa. Haka manzala ce za a yi. Fa inna ma bu'istum muyassirina wa lam tub'athu mu'athirin. Manzala ce an turo ko ga masu sauƙaƙe mutane, masu sauwaƙa, masu yin lamuransu cikin taka tsantsan da kuma cikin sauƙi wa al'umma, ba tsanani ba, ba a turo ku masu tsanantawa ba. Rawahul jama'atu illa musliman. Sannan malai yake cewa wa tuhuruhu aidan bil jafafi, ƙasa tana tsarkakuwa idan najasa ta taɓe ta, idan ta bushe. Hiya wa ma yattasilu biha ittisala qarari, da ita da abun da yake da alaka cewa wannan abun matabbaci na a wurin yana nan, kuma sai najasa ta taɓe sa, kuma abun ba gushewa ba za shi, to shi ma idan ya jima har ya bushe, to shikenan najasar ta kau gare sa. Kashajar wal bina, kamar gina ko kuma icce, idan an zo an yi bawali ga icce, iccen yana gusa baya gusa, to idan iccen ya bushe, to shikenan ma yake cewa najasar ta kau, kamar bai da najasa na. Ita ma wannan gina idan an yi bawali gare ta, idan ta bushe, to shikenan kuma wannan abun ya kau. Mun gane ko? To qala Abu Qilaba, ba Qulaba ba, qala Abu Qilaba, ɗaya daga cikin manyan malamai, Abu Qilaba yake cewa jafaful ardi tahuruha, ƙasa abun da yake sa ta yi tsarki shine bushewarta. Da ƙasa ta bushe, to shikenan abun da yake na najasa ne na ruwa, mun gane ko? To shikenan ya zama to ƙasar nan ta yi tsarki da wuri ya bushe, in dai kamar na ruwa ne, kamar bawali. Wa qalat Aisha radiyallahu anha zakatul ardi yabsuha. Aisha radiyallahu anha take cewa bushewar ƙasa shine tsarkinta, tsarkin ƙasa to shine ta bushe. Rawahu Ibnu Abi Shayba. Hadha idza kanat an-najasatu ma'iatan, wannan fa idan najasa tana kamar ruwa ne, kenan kamar bawali. Amma idza kanat laha jaramun fala tatahuru illa bi zawali ainiha aw bi tahayyulha. Malai ce amma idan wani abu na da yake narkiya kamar bayan gari aka yi wurin, to matuƙar ba a gusar da shi ba, to najasar tana nan. Matukar ba a kamar bai bushe ba ta yadda najasar ta kau, ya bushe shi ma, to wannan najasar tana nan in dai ba an kautar da shi ne ba. To wannan shine game da wannan matsala ta tsarkin wuri. Kenan wuri in aka yi bawali saman sa, to da an zuba masa ruwa shi kenan. Idan kuma har ya bushe da kansa, to baka cewa najasar tana na har yanzu. Kenan wurin ya koma wurin da bai da najasa. Haka wurin da ake zuba najasa, idan ruwa sun zo mamako haka kamar ruwan sama, to wuraren nan gaba ɗaya sun yi tsarki. Amma ya kasance ruwa su fi abun nan na najasa yawa. Na'am.
To kan misali ƙasar ta bushe kuma ana yin wari da
A yana jin zarin hitsari.
Kuma amma ƙasar ta bushe.
A wannan zarin hitsari bai ɗaukar cewa najasa ne, kamar yadda muka ga wani tashkin jini ko da ana jin iskansa bai nuna wannan abun najasa na. Kamar yadda suke cewa idan kun dubi littafansu na fiqh ko kuma ma Ibn Rushd a cikin littafin shi na Bidayatul Mujtahid, ko da ana jin wannan zarin, in dai da ruwa a sanya ruwa dan a gusar da wannan zari zai fi zamantowa kamala ta cika, amma tsarkin kuma yana nan. Akwai tsarki duk da akwai wannan zari. Zari ba shi ke tabbatar da najasa ba, in dai wuri ya bushe ko in dai an sa masa ruwa. Wuri nawa ne aka sa masa ruwa kuma zari yana nan? Mun gane ko? Ko da tuha ma ana samun haka. Kenan wannan tabbatar zari bai nuna cewa najasar tana nan har yanzu. Sai dai a ce a sanya ruwa masu yawa ko a wanke da kyau saboda kamala ta cika. Wannan kenan. Abu na gaba, tatahiru samani wa nahwihi, a tsarkin kitse da kuma abin da yake da alaka da shi. An Ibn Abbasin an Maimunata radiyallahu anha annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam su'ila an fa'aratin saqatat fi samanin.
Ayyuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya game da kusu ko kusayya da za ta fadawa a cikin kitse. Faqala, manzo Allah ce alquha, a doke wannan kusayya a yar da ita, wa ma haulaha, da abin da yake kewaye da ita. Kenan kitse mun san sandararra a wana, ko abinci da kusu ya fada, ko kuma wata gahiya ko jaba, an san jaba ko? To irin wannan abun idan yana sandare, to sai a kwashe wannan gaba ɗaya dabba da kuma abun da ta ɗan taɓa gehe gehe gaba ɗaya, shikenan sai a yi aiki da wannan abun. Sannan manzala ce fatarahu, sai a yadda wannan gehe gehen da ta taɓa, wa kulu samanakum, sai ku ci kitsan ku, ko ku ci abincin ku, ko kuma duk abin da yake jamid na abin da yake sandararre na, sai ku yi amfani da shi. Rawal Bukhari. Qala al-Hafiz Ibn Hajar alayhi rahmatullahi yake cewa naqala Ibn Abdul Barr al-ittifaq ala anna al-jamida idza waqa'at fihi maitatun turihat wa ma hawlaha minhu. Ibn Abdul Barr ya haikaito ittifaqin malamai game da cewa idan abu yana sandararre, idan wata dabba ta shiga cikin sa har ta mutu, to a ɗoke wannan dabba sannan a ɗan kwakwashe sama sama, shikenan sai a yadda. Idza tahaqqaqa anna shay'an min ajza'iha lam yasil ila ghairi zalika minhu. Idan aka tabbatar da cewa juz'i juz'i na wannan dabba kamar bai yi naso ba cikin abincin, bai tai ba ga abincin har yayi ƙasa, bai narke ba har yayi ƙasa. Mun gane ko? Kenan bai yana so ba har yayi ƙasa, abun kenan ya ta'allaka da sama da ƙasa. Kamar tana faɗa ne ana fiddo ta, sai a ɗan kwashe ke sama, shikenan sai a yi aiki da ita. Amma idan kaga ta jima ko har ta mutu ciki ko abun ya fara wari, to kaga wannan rayuwa ma za ta yi kyama ko? To tana yiwa a ce ba da wannan ba. Amma kenan idan bai ƙasa ba, tana faɗa ne tana fitowa, to sai ka ɗan kwashe ka yi amfani da abunka. Wannan a ce idan ba abun bai jima ba ne, shine abun da Ibn Abdul Barr yake cewa. Wa ammal ma'i'u fakhtalafu fihi fa dhahaba al-jumhur ila annahu yanjusu kulluhu bi mulaqatihi najasa. Amma idan abun ma'i ne na ruwa ne, kamar kusu ya fada cikin manka, kamar kusu ya fada cikin ruwanka ko cikin jinka ko cikin hurarka ko cikin nonanka, kusu ya fada ko jaba ta shige ko gahiya ko wani dabba haka, to wannan jumhurin malamai suka ce lalle wannan abun gaba ɗaya yayi najasa, gaba ɗaya najasa ta kama sa. In litir ven litir ne kana tsaye shi kenan, kusu ya cikin mala abba, sai dai ka zubar shi kenan ka ce sadaka. Wa khalafa fariqun minhum az-Zuhri wal Auza'i. Imam Zuhri da Imam al-Auza'i suka ce a'a, wannan lamarin ba haka yake ba, doke wannan kusu a yadda shi, daga nan ayi aiki da wannan abun. Su ma magana su ba suna ne sun tabbatar ba, abun in mai yawa ne, abun in yana da yawa, to daga nan sai a ɗauke, kenan bai yi tasiri ba sosai da yawansa ya rinjaye wannan kusun, daga nan sai a ɗauki kusun a yadda sa. Amma idan abun kaɗan na, to suka ce sai a yadda a watsa wannan man ko a watsa wannan ruwan ko wannan jin gaba ɗaya ba za a yi aiki da shi ba in kaɗan ne. In mai yawa ne kuma sai a ɗauke a yadda. Wannan yana ga yafi daidai da abin da mutane za su ɗare da shi ko? Duk da yake shari'a ba wai redan mutane ce ake so ba, ana tabbatar da abin da idan da ka cutu ne. Kenan wannan abin yana nuna kuma waɗannan ababen suna iya cutar da mutum. Kenan kullum addini yana muna kayya kayya da gan mu yi abin da za mu cutu. Da haka ake cewa a riƙa ruhe kwanoni, a riƙa ruhe sahannai, a riƙa ruhe duk abun da yake na gida ne da dabbobi da za su sa bakin su ko kuma da dare, saboda irin bala'in da yake sabka so ɗaya a shekara. Kenan wannan sai a yi ƙoƙari wajen kiyaye ya iya iyawa. Abu na gaba, ta tahiru jildil maitati. Malai yake cewa tsarkin fata wadda take ta maskai. Ya tahuru jildul maitati zahiran wa batinan biddibagi. Fata ta dabba wadda ta mutu ana iya hiddo fatar ta, amma nan ban san ba ai ana haka nan. A ce ga dabba ta mutu, a ga mutum gota yana ta hidda fata, a ce kai wani lahiya, ya ce a fata fa ai idan an je mai tana da tsarki saboda hadisin manzo Allah. Kaga da kyar a samu haka gare mu ko? To malai ce dai ba laihi idan ka samu wannan dabba matatta kana iya cire fata sai ka je mai ta, wannan fata ta zamanto mai tsarki. La hadis bin Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza dubiga al-ihabu faqad tahura. Idan aka je mai fata to ta yi tsarki kenan. Rawahu Shaykhani. Wannan shine malamai suka ce hadisin bai karɓar tawili ko guda. Manzala ce idan aka je mai fata ko da ta maskaita kenan ta yi mi ta tsarki. Kuma ya ga haka ne dalilin mutuwar dabba ta ɗaya daga cikin matansa da ta yi za a ja a kai ta gota.
Manzala ce a to me yasa ba za a yi amfani da wannan fata ba? Suka ce ai maskaita. Manzala ce a yana idan aka sa ruwa da irin wani magariyar da ake sa ko da suna abun na mai fata bagaruwa da wane ne, to ya zamanto ta yi tsarki kenan. Haka suka ce hadisin bai karɓar tawili. To waɗansu kuma sai suka juya hadisi suka ce to wannan fata ba za a yi amfani da ita ba a masallaci, ba za a yi wani aiki na ibada a kanta ba, ba za a aje waɗansu ababe masu tsarki ba kamar Ƙur'ani a kanta, sai a ce musu injuwa waye ce haka? Manzala ya ce dai tana da tsarki, to ko a masallaci ne za a iya kata. A masallacin nan zan ce da ko kuma irin tsohin masallacin ne haka inda kana ga agale ni ko, amma 'yan zamani mu ba mu san waɗannan ababen ba, ko kuma mun dai iske sama sama da kyar za ga yanzu ga masallaci dai ana aiki da agalemi. Agalemi na ake cago to akwai shi ko shine da kyar sai irin haka cikin kaji ko yanzu an koma tafi gaba kuma ba a san me za a koma ba. To wannan abun kenan. Abu na gaba ta tahiru mira almir'ati wa nahwiha, tsarkin madubi da abin da yake da alaka da shi, kamar duk wani abu wanda yake da kaihi, duk abin da yake da kaihi ko gehe biyu ko gehe guda, me tsarkin sa idan najasa ta taba sa? Malai ce tatahirul mira'i wasikini wasaifi wazufri wal azami warrujaji wal aniyati almadahunati wa kulli saqilin. Malai yake cewa tsarkin abin da yake madubi ne ko kuma yuƙa ko takobi ko akaifa ko ƙashe ko butali ko wata irin kwano ko wani sahani ko makayin da aka yi shi da wani abin da yana da ƙyalƙyali haka, abin da kamar tastas ne haka. To wannan malai yake cewa da duk abin da yake da kaihi, la masa lahu bil masahi alladhi yazulu bihi asarun najasati. Malai yake cewa abin da za a yi shine a yi ƙoƙarin shafe wannan abun tare da wani kyalle ko da wani abun da najasar za ta gushe gare sa. Wa kana sahabatu radiyallahu anhum yusalluna wa hum hamiluna suyufihim. Yace sahabbai sun kasance suna sallah kuma suna ɗauke da takubban su, kuma takubba an ƙara yaƙi kenan. Wa qad asabaha addam, jini kuma ya shafi waɗannan takubba. Fa kanu yamsahunaha wa yajtajuuna bizalik, suna shafe wannan ne kadai kuma sai su rataye da su kuma su yi sallar su da su. Kenan idan wani butalin ka jini ya taɓe sa ko madubin ka, kawai dan shahi ya ɗe za kai ko ka dan zuba masa ruwa, ko yuƙa ita ma, an gane ko yuƙa in jini ya taɓe ta wanke ta ɗe za a yi ko a shafe ta haka, ko takobi ko duk abin da yake da kamar tasa haka, da an wanke ko aka zoje wannan najasa ta kau. An gane ko? To abu na gaba ta tahirun annal, takalma su kuma tsarkin su. Mala yake cewa ya tuhurun na'alu almutanajjisu wal huffu bidalki bil ardi idza dhahaba asarun najasati. Idan mutum ya sai takalma ko ya sai huffi, to idan ya taɓi najasa, ya taka bayan gari ko wani abu na najasa haka, to da ya zoza wannan abun da ƙasa shikenan najasar ta kau. Ladisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza wata ahadukum bi na'alihi al'adha fa inna at-turaba lahu tahurun. Manzala ya ce idan wani abu na ƙazamta na najasa ya taɓi takalmanka, to ƙasa tsarki ne gare sa, kenan da ka zo za shi kenan. Rawahu Abu Dawuda. Wa fi riwayatin idza wata al'aza bi huffaihi fa tuhuruhuma at-turabu. Manzala ya ce huffi idan suka taɓi najasa to tsarkin su shine ƙasa, da ka zo za shi kenan. Sai kai sallar kama da wannan takalma ko da wannan huffin ka. Kuma idan an je kamar irin inda za a yi sallah kamar ta gawa, kun ga ana yin sallah ne har da takalma. To wannan najasa ko akwai najasa ai tana can ƙasa, bayyanan najasa ba za yi ba saboda ba za ka yi ruku'i ba ko kai sujada, yanan ba sai ka zo zoza ba haka. An gane ko? Duk da wasu na ganin ta a dai hidda takalmi saboda sallah ce za a yi, aka ce sunna ta tabbata in sallah da takalma, da haka sai a tabbatar da sunna wurin sallar gawa, in dai kan ba cikin masallaci ba za a yi magawa sallah. Amma yanzu a ce ka shigo masallaci haka, to wannan kaga abun da kyar da kyar a fahimce ka. Wasu za su iya ganin ma iska ba walakanci ba ne ma za ka yi masallaci ba. Najeriya har wani ma aka kashe saboda ya ce sai ya yi sallah cikin masallaci da takalmi, suka ce a ya walakanta addinin Allah, ya istihza'i, kada ka fartun ba da imanikum, aka yanke mishi, aka gama da shi. To kaga wannan abun duk bata kai wannan ba. وعن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا جاء أحدكم المسجد فليقلبن عليه فلينظر فيهما. Idan mutum ya zo masallaci in ji manzo Allah, to ya duba takalminsa ya gani, Ya duba su ya gani. Fa iza ra'a khabasan, idan ya ga wata najasa gare su, falyamsahu bil ardi, sai ya shafe su da ƙasa, summa yusalli fi ma, sai shi sallah da takalman sa. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda. Mala ya ce wala annahu mahallun tatakarraru mulaqatuhu lin najasati galiban, wuri ne wanda yana saurin tabin najasa kuma baka ma sani ba, zaka iya ka taka najasa ma baka sani ba. Wa ajaza masahu bil jamidi, dan haka aka halittar da ka shafe wannan najasa da abin da yake sandarare kamar ƙasa kenan ka zoza. Wa kama hal istinja'i bal huwa aula, kuma kamar wurin da ake istinja'i, kama ruwa da an yi bawali ko bayan gari, kaga wuri ne wanda najasa tana saurin zuwa wurin, to shi ma aka ce ka sanya abu mai zamantowa jamid sandararre sai ka karkare, shikenan najasar ta tahi. Fa inna mahallal istinja'i yulaqin najasatu marratayn aw salasan, wurin da najasa take fitowa bayan gari ko bawali, ai najasa tana saurin fitowa so biyu ko so uku a cikin rana ko dare, to wannan kaga yafi zamantowa aula a yi amfani da jamid domin gusar da ita. Kuma idan aka gusar da ita so ɗaya shikenan, baka ce ba dole sai ka wanke in dai babu ruwa. In akwai ruwa kuma wannan mas'ala ta sauya. To wannan shine kenan, duk abin da ya taɓe ka na najasa kana iya sanya dutsi ka karkare kenan, ko babu ruwa idan najasa ta taɓe ka, in ma ga hannu ko da tufa, kana iya sa dutsi ko wani abu haka ka karkare ta. Mun gane ko? Kenan ko da akwai wani abu na iska bai nuna wannan najasar tana nan, matuƙa ka sanya wani abu jami'ar ka karkare. Tambaya. To, fawaid taksirul hajatu ilaiha, malai ce ga wasu fa'idodi wanda mutane suke yawan mu'amala da irin haka, kuma ana samun fa'idodi ƙarƙashin waɗannan ababen. Buƙatuwa tana yawa ta mutane ƙarƙashin haka, da haka ya kamata a mutane ai mutane bayani. Abu na farko malai yake cewa hablul gasil, ba gasili ba, gasil irin igiya wadda ake shayya tufafi. Musa igiya ko? Wadda a shayya tufafi sama igiya. A yunsharu alaihi sawbu annajisi, ana iya aza tufa masu najasa sama wannan igiya. Summa tujaffifu ash-shamsu aw ri, a samu iska ko kuma rana sai ta busar da wannan igiya. Ai da an ɗauke tufa, da an jima rana ta sa wannan abu ya bushe, ko kuma buga iska haka yana sa igiya ta bushe. Malaka la ba'sa bi nashri sawbi tahir alaihi ba'da zalika, babu laihi bayan an kawo waɗansu tufa masu tsarki an aza sama wannan igiya, bayan an ɗauke waɗancan masu najasa, in dai har ta bushe da iska ko kuma da rana. Baka cewa to waɗanda ka aza masu najasa masu tsarki sun ɗokari najasa, da haka su ma sun yi najasa, ba za ka ce haka ba, da haka ba zai yi tasiri ba. Wannan abu na farko. Abu na biyu, mala yake cewa law saqata shay'un alal mar'i, da dai mutum wani abu zai faɗo gare sa, la yadari hal huwa ma'un aw bawlun, la yajibu alaihi an yas'ala. Idan ka ji kana tafi kawai sai ka ji wani ruwa ga jikinka ko ga tufanka, ruwa ga jikinka tana bawali ne malam abba ko hitsarin na, ya ce bai kamata ma ka tambaya ba, in ji malam. Falau sa'ala lam yajib alaihi al-mas'ul an yujibahu walau alama annahu najasun. In ko ka tambaya, kai ruwan mina ka watsa mini, to shi bai kamata ma ya baka amsa ba, ko da ya san da cewa ruwan najasa na, sai shi kale ka. Wala yajibu alaihi ghusl zalikum, bai wajaba gare ka ba ka wanke wannan. Kaga wannan masala za ta yi kauri. Yadda mai muktasar yake cewa idan gakka tambaya, kamar yadda shi ma ya ce, amma mai muktasar ya ce in kai tambaya ka tambayi musulmi ya ce maka wannan abun najasa na, to fa yajibu gasuluhu, ya wajiba ka wanke wannan. A gane ko? Ko kuma kai da kanka kai hakka ji zari, to jin zari ya nuna cewa wannan abun da baka daidai da shi ba. To kaga wannan ko ba a ce ka wanke ba za ka wanke. To wannan abu na farko kenan. Idan ka ji kawai waɗansu ruwa sun taɓe ka ga jiki haka, ai ana jin haka ko? Tana yawa tsuntsuwa ce haka ta yi bawali daga can sama, kai kuma ta yi saitan ka sai gare ka, kana ta yi ka ji wani ɗayi haka, kawai shi kenan ka ci gaba da harkar ka. Ko ga tuhon ka ga wani ɗan ɗayi haka baka san ba ya aka ya taɓe ka, kawai shi kenan shi ma ka ci gaba da abin da kake. Ko ka biya saman moto, irin wannan ruwan da ake zubowa daga cikin gidaje ko, shi ma sai ka taɓa sai suka watso ma ga jiki ko da kafa ko da tufafi, wannan shi ma ka ci gaba da tafiyar ka, babu wani abu da zaka ci sai ka wanke. Ai aka ce za a wanke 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 zai yawa. Abu na uku mala yake cewa idza asaba rajul aw zaila bil layli shay'un ratabun. Idan mutum da dare sai wani abu kawai ya same ka, an gane ko, wani abu mai ɗayi ya same ka, ko kuma ya taɓi tufanka ko ya taɓi bayan tufanka irin ko na mace haka, la ya alamu ma huwa, baka san ba menene wannan abun, kawai ka ji wani abu ya zubo maka, to la yajibu alaihi ay yashummahu. Malai ce kaga ma bai dace ba ka sansana.
Kai dan kwankwato kai haka sansana, bai dace ba. Kawai da ka ji wani abu ya zubo maka na ruwa ka ga kawai ci gaba da kai haka. Mun gane me yasa ya ce haka nan? A dakka suke dai da a zo wani abu na mai ɗan karan kari kana san suna kuma ka haɗu. Kaga aiki ya samu wajen ka ji kwam ka suke kuma aiki ya samu. To don haka malai yake cewa bai ma dace ba kwata kwata ka ce ka sansana, ka ji fa. Wa ya ta'arrafa ma huwa, ka ce wai ka san ko menene, ka ji sai ka ji wai wanga ne abun mina na, ya ce dan ma ka yi haka. Kaga dai malai ya ba da shawara ko in kai kuma kenan wani abu ya samu to kai ka ji. Limaru ya anna Umar radiyallahu anhu marra yawman, wata rana Sayyidina Umar ya wuce wasa kata alayhi shay'un min mizabin, sai wani abu ya faɗo masa irin na abun ga na indarar haka, irin wannan ababen da ake na ƙasa. Kun san akwai irin ruwa wanda ake tara waje guda ko wanda ake amfani da su ta yadda suna da wani abu haka waɗanda suke fitowa, to kuma ana iya ai wani bal haka a buga sai su watso mutum. To irin wannan abun ya watso masa haka. Wa ma'ahu sahibul lahu, yana tare da wani da suke tare da shi, shi sai na Umar radiyallahu anhu suna tare. Faqala sai yake cewa ya sahibul mizabi, ya kai ma abucin wannan dan gulbi. Mun yi bayanin shi kwanakin baya cewa in ruwa suna nan tare ana saida kan furaji a zamanance. Har ya tambaya dabbobi sun yi amfani da shi, to wannan shi kuma ruwa na suka tuma sai suka taɓi wannan mutumin, suka taɓi Sayyidina Umar. Shi wannan wanda suke tare sai ya tambaya akan cewa wai kai ma'uka tahirun aw najisun, waɗannan ruwan naka ma tsarki na ko kuma marasa tsarki na? To faqala Umar ya sahibal mizabi la tukbirna wa mada, ya ce kai ga ka ba mu ma babu labari, kawai suka yi gaba. Kamar kenan indararo ko wani abu kawai ka ja sata saman indararo, musamman irin gidajen da suke sama haka. Ai wani lokacin kana ga ana zubo ruwa kawai kana ta sai dai ka ga an maka wanka, to kawai ƙara yin gaba ɗaya za kai, amma ga ce Allah ya isa. Shi kuma inda son samu na riƙa wannan indarar na zamani ta da za a saka tiyo wanda zai yi wa ƙasa, kina ka zubo wani abu ruwa ƙasa na ɗaya za su yi haka irin na ƴan bariki ko kenan ga ai wanda shi da sama na kawai ruwa za su yi. Kuma matsalar ba za a riƙa lura da lokacin biyan mutane ba, kawai sai ga ruwa kawai haka sun an zubo ruwa ko na dauɗa ko na wanke-wanke. Abu na huɗu mala yake cewa la yajibu ghaslu ma asaba tinish shawari, bai wajibi ba gare ka idan an yi ruwa titi yana kwaso ruwa ko, to in ka biyo cikin ruwan nan in ka zo masallaci ka ce sai ka wanke cinin ka kandan ka shigo ko kandan ka yi sallah, ko kuma cikin wannan laka-laka ka ce sai ka wanke laka-lakan kandan ka shigo masallaci. Mala ya ce bai wajibi ba gare ka. Qala Kamailu Ibn Ziyad, Kamailu Ibn Ziyad yake cewa ra'aitu Ali radiyallahu anhu yakuru tinal matari, ya ce na ga Sayyidina Ali yana keto tabo baya an yi ruwa, yana keto tabo, summa da kalal masjida fa salla wa lam yaghsil rijlaihi, ya shigo masallaci yayi sallah kun bai wanke canansa ba, kun ba a cewa dai bai san sunna ba. An gane ko? Kenan wannan ba wajibi ba ne gare ka dan ka keto ruwa ko kuma ka keto tabo ka ce sai ka wanke cananka, sai fa in irin haka ne na a zamanance ka iske tafuna ga su sabi da wane ne ka ce da lakakka za ka shigo, su Malam Yusuf ma ba za su barka ba, ka dai sa ruwa ka wanke wannan zai yi tsafta, an ba a ce ba najasa ne, kamar saboda dai tsafta ne. Na'am malam.
Yanzu kawai lokacin corona.
Corona.
An yi zaman in mutum ya yi arwala sai a kawo recipient nan da omo sabulu.
Na'am.
Ya ce kafin ki shiga masallaci ka ɗan sa sabulu ka ɗan wanke hannunka ka sa musamman ne ɗan
Insha Allah, eh. Na matsorata, eh.
Me ina hukuncin arwala?
A wannan bai da wannan ta kai lokacin corona. Allah gashi nuna mana wannan lokaci. Mutane na aka tsorata aka dan abubuwa haka dai Allah dai ya sauke. Wannan duk ba wani abu ne ba wanda yake wajibi sai an ta wankin hannuwa a yi kaza dan wannan abubuwa ne wanda kai dai malam abar ma wannan mas'ala ta wuce lokacin corona. Allah ya sake nuna mana irin wannan. Kun dai ji cewa ana keto ruwan dauɗa ma wanda kun ga ana aka ruwan sama kuna ga abubuwa da yawa ake sa, to ka keta ma ka shiga masallaci ka yi sallah babu laifi, ko da ko caɓo na ka tattaka, sai fa in irin haka ne kuma wannan ya kamata ka wanke kinan ka dan tsabta, shi ma ba dan ya zamanto ba wajibi ko kuma a ce najasa. Abu na gaba na biyar, idan sarafa rajulun min salatihi far'a ala sawbihi aw badanihi najasatan lam yakun aliman biha. Malai ke cewa abu na gaba shine idan mutum ya ƙare sallah, kana ƙara sallah sai kan lura ga jikinka ko kuma ga tufanka akwai najasa wadda baka san da ita ba, aw kana ya alamuha walakinahu nasiha, ko kuma ka san da cewa ka ɗauki ɗan ɗa sai ya maka bawali ga rigarka, kana cewa in wanke in wanke, Ko ga jikinka, in wanke, in wanke, sai ka mance saboda abin har ya bushe. To sai ka taya ka masallaci haka ƙara sallah. Bayan an ƙare ka tuna, a ashe na ɗauki yaro ɗazu ya mini bawali ga tufa ko ya mini bawali ga jiki, ya mance. Malai yake cewa ko kuma ma ajiza an izalatiha, gashi ka tuna ka san da ita, amma kuma kana ga lokacin sallah ya gaggauto, kai kan dan ka ce ka ɗauki ruwa kai kaza, kai ga wahala ta yi yawa, sai ka ka kai sallar ka haka nan. Malaka ta fa salatuhu sahihatun, sallar ka tayi, in ji malam ya ce sallah tayi, wala ya alata alai, ya ce kai ma baka sake sallah. Sai ya ce saboda Allah yana cewa walaysa alaikum junahum fi ma aqta'tum bihi, babu wani laifi gare ku cikin abin da kuka yi kuransa. Malaka cewa wa hadha ma abta bihi kasirun min as-sahabati wat tabi'ina, wannan shine fatawa mafi yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai. To kaji kenan wata maza ba ta ji kamar an tabe ta. To wannan haka ne abun yake, bayan ka ƙara sallah ba mai ce ma ka sake, in ya ce kuma sai da mi, sai da dalili cewa a sake, dan ka tuna cewa kamar zo suka ce ko in ka ƙara sallah ka tuna a anna bi sawbihi aw badaihi najasatun, ka ce a ada. To malai ya ce babu zancen ka sake sallah, fa salatu sayyatu, zancen a sake bata mata so ba, sai da a ce ka wanke saboda abin da zai tunkara ka gaba na salloli. Abu na shidda, man khafiya alaihi mawdu'un najasati min as-sawbi wajaba alaihi ghasluhu kulluhu. Wanda ya san da najasa ta taɓe sa, amma yanzu ya yi determine ina ne ta taba, sai ya mance, wai ga hannun dama ne ko na hagu, ko da nan ne wannan ɓangaren ko da wannan, ga ƙafa ne ko, to ya mance inda abun ya taba saboda najasa har ta bushe. Ya san dai akwai najasa, amma kuma inda take ne mala ya ce bai sani ba. To abin da ya kamata ga wannan mutum ya wanke tufa duk gaba ɗaya, ta bakin mai ahadari ko fa idan tabasat ghasala as-sawbu kulluhu, li'annahu la sabila ila al-ilmi bi tayaqqun at-taharati illa bi ghuslihi jami'ahu. Mala ya ce saboda bai haƙaƙar da tsarki sai iya wanke wannan tufa, saboda ana son ka gusar da shakka, shi kuma in akwai yaƙini shakka ba ta ma zawwa, kenan ka wanke tufa duka ya gusar da maka da shakka. Fa huwa min babi ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Mala ya ka kaida yana cikin babi abin da wajaba, me ake cewa wajibi bai tabbatuwa da shi sai in ka aikata wani abu, kenan alwasa'il, abin da zai kai zuwa ga wajibi shine ka wanke tufa duk gaba ɗaya. To abin gashi ya tabbata shine yaƙini. Abin da kenan bai yiwa a samu wajibi sai an yi sa, da haka bai yiwuwa ka samu tsarki sai ka yi mi, sai ka wanke wannan tufa duk gaba ɗaya. To ka wanke shi kenan ka yi abin da yake wajibi kuma ka samu yaƙini. Abu na ƙarshe malai yake cewa in ishtabaha tahiru min ath-thiyabi bin najasi minha yataharra. Idan ka san da cewa tufanka akwai waɗanda kake ga cewa yaro ya maka bawali amma baka wanke ba, kuma ka rasa kowane tufana, kuma ga su kana son ka ɗauki tufa dan ka tai ofis wurin aiki ko kuma dan ka yi ta gari, dan ka tai kasuwa. To yanzu kawai malam ce ikir dado, kawai sa tuhon duk da ka ga dama, ba sai ka wanke duk wannan tuhon ba, ka ɗauki tuwa ka sa shikenan ka yi tahari. Wai salli fi wahidin minhu ma salatan wahidatan, kai sallah guda kawai da shi, ka ɗauki tufa kawai kai sallah. Cewa ka san da waɗanga tufa ɗazu an musu boli, to wane na waɗangana ko waɗancan ko waɗancan, kawai ka ɗauki guda ka sa ka hita, ko ka ɗauki guda ka sa ka yi sallah da shi. To malam ce ka mas'alatul qiblati, kamar alqibla, ka zo inda babu wani busal gare ka, kun ba wanda zai ce ma wani ga inda alƙibla take, kun ba wani masallaci da yake da haraba da zaka iya gane cewa ai ga gabas. To malai ce ka zaɓi ko ce guda ka yi sallah. In kana cikin sallan nan wani ya zo ya ce maka ga inda alƙibla zai, kawai sai ka juya ba tare da ka katse sallah ba. In kuma haka ƙara sallah sai wani zai ce maka a ai wani ga alƙibla nan wurin ga kai kuma ka yi sallah nan, to ba zancan ada fil lokaci ne ba, nan zancan kawai sai dai ka ce to sai dai sallah ta gaba ga kuma sallah ta gabata kenan ta yi. To wannan shine abin da malai yake cewa sawa'un kasura adadu siyabi at-tahirati am aqalla, tufan masu yawa na ko yan kaɗan, tunwa uku kasa ga ini, kasa da rana, kasa da sai, kasa da marece, da duk kuma gobe zaka sanya ɗaya daga cikin waɗannan tufa, amma ka san da cewa ai maka bawali daga ciki ba wane ne baka sani ba, to kawai ka ɗauki guda ka sa kai sallah ko ka fita da su. Malai ce duk babu laifi. Kuma wannan yana daidai da ruwa masu najasa da suka cakuɗu da wanda ba su da najasa, ta yadda ba a san ba su wane ne ke najasa su wane ne ba su da najasa. Ka kasa kai da tarmine ga kwankuna da yawa ko sahannai, kawai ɗauki guda ka tai kai amfani da shi, magana ta ƙare, ba sai ka yi ba da kowane. Kamar da wani yake ta sai ka yi sallah ko wani ɓangare, ka yi sallah nan, ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan, ko ka yi daidai sallah ta koma nawa, ka yi huɗu, to ba a wajabta maka yin sallah huɗu ba ga sallah guda, da za ka yi dai ka yi kirdado, kuma babu zanta a sake. Wannan misali cewa a sake, a sake, a sake babu dalili a kansu, ana yi ne kawai saboda saddun zara'i, Astahi da wani wata rai in ba a taushe ba ca shi bari shi da gangan. To kuma iye da gangan yayi mi yayi wasa, iye wasa yayi izgili, iye izgili abu yayi nisa kenan. To da haka ake cewa a sake, da a nuna ma cewa fa abinda ma wajibi ma an ce ka sake, ina da kayi da gangan, nan ne mas'ala take. To nan su ne ababen da malai ya je rango. Yanzu kuma sai qada'ul haja wanda za mu gani a cikin darasi mai zuwa idan babu tambaya mu taɓa wannan littafi kan dan lokaci yayi. Akwai tambaya? Na'am. A ba ni nace ba, malam ya ce. Karanta na ni malam sai ni fassara.
An doke shi wurin ya bushe, sai aka shirya kuma mai damshi.
Eh.
Damshin ya sa jinin ya fi wancan sabon wanda ke wancan.
Eh. Eh. A matukan wuri ya bushe kuma wannan abun da aka sai ya gaga kamar akwai tashkin jini ko?
Eh, shi jinin ya bushe, to shi sabon da aka yi.
Sai tash na jini.
Sai damshin shi ya sa tashin ya biyo shi.
Eh. Shine yanzu aka ƙara cewa in an wanke har wannan tasha ya saura bai cutar da komi. Kenan shi ma wannan tashkin asalin shi ba najasa ne ba. Asalin abun ba bai da najasa yanzu. Da aka hauda kuma sai ya dan faro da shi haka. To taho wanda bai nuna wannan abun najasa na. Ko an ce ka wanke sai dai a ce akan babin tsafta, ba akan babin ka wanke najasa ba. Mun gane bambancin su. Kenan dan baka wanke ba kai sallah da wannan abaka ba a ta ba ta yi ba da najasa kai. Yanzu akan babin tsaftacewa ne za ka yi, ba akan babin wajabcin najasa ba ne. Wannan shi ne. To sai kuma littafinmu na Tafsir Musalal Hadis, akwai mas'ala guda cikin Tamamul Minna wadda za mu ga a sati mai zawa insha Allah. Malai yake ce 110 masu irin na wani sa. Al-maqsidu salisu al-mardud bi sababi ta'anin firrawi. Hadisin da ake iya ba za a karɓe sa ba, za a mayar da shi saboda mai riwaya kissa ana sukar sa da wasu abubuwa. Malai yake cewa al-mardud bi ta'ani firrawi. Al-mardud bi ta'ani firrawi jarhuhu bil lisani, shine a mikantar da shi da halshe. Akwai aljarhu, akwai aljurhu. Jurhu shine miki na jiki, jarhu shine da halshe ama mutum, a cutar da mutum da halshe ko a mikantar da shi. Wa takallumu fihi min nahiyati al-adalati wa din adalatihi wa dinihi, shine ai magana ta adalakin mutum ko addinin sa, a ce wani ba adali na ba ko addinin nan nasu ana ganin akwai kai kawo cikin sa. Aw min nahiyati dabtihi wa hifzi, ko a ce wani bai da kiyaye abubuwa, wane yana shiga ɗan ruɗani wata rai ya ɗaya mas, wane yana hadda shi bata da ƙari, kana iya ka tambaye shi wani abu ya ce ya mance, ko kuma abubuwa su ta cakuɗe mai juna, abu yana biyar ya ce 10. To kaga wannan akwai matsala game da haddasa. Abu na biyu malaka ta asbabu ta'ani firrawi, dalilan da suke sa a soki mai riwaya. Asbabu ta'ani firrawi asharatu asbabin, ku riƙe wannan abubuwa guda 10 suke sa a soki mutum. Khamsatun minha tata'allaqu bil adala, ababe guda biyar adalan mutunan na shi da kansa adalarsa. Wa khamsatun minha tata'allaqu bid dabati, su kuma biyar suna da alaka da addabat, shine karkin haddasa ko kuma yanayin kwakwalwarsa. Amma lati tata'allaqu bit ta'an fil adala fa hiya al kazib, a samu mutum da ƙarya, yana yin mutane ƙarya, wani maƙaryaci yana ƴan ƙarya ƙarya, to wannan da yayi riwaya, riwaya ta tashi aiki. Da an ce wani maƙaryaci na, to ana ganin cewa hadisin sun zamanto munkar. Amma kuma da an samu ya taɓa manzo Allah ƙarya so ɗaya, to shikenan wannan mutumin sai dai ya tuba ga Allah, amma mu mun gama harka da shi ta hadisi, an ƙare da shi, ba a sake karɓa hadisi komi ingancin sa, ya zama to hadisin sa mawdu, shine hadisin da za a kirkira ma ƙarya ga manzo Allah. Ka ko yanzu abubuwa sun yawa na ƙarya, har ma ana ta yaɗawa, ko a ai ƙarya ga sahabbai ko a ƙarya da tabi'ai, akwai sahabiya wace ta, akwai sahabi wane na, akwai kaza, wannan abubuwa na shirme, Allah ya sauwake. To da an samu mutum da ƙarya to tashi ta ƙare. Da haka ba a san mutum ya zamanto da ƙarya, yana ƙarya, ƙarya tana kai zuwa ga fajirci in ji manzon Allah, kun fajirci yana kai da wuta, Allah ya tsare mu. Da haka mutum ya zamanto mai gaskiya cikin al-aqwal wal af'al, duk aikin da za shi ya sa gaskiya, sannan duk faɗar da za shi ya yi gaskiya, ko da ko akan kansa na. To da an samu mutum ya zamanto makarishi, kaga zancensa zai zamanto zancen banza ko a rayuwar yau da kullum. Da an ce labari kaza kaza, a ce wai ga maka ce wani, ka ce haba, kaga shikenan ka san da tun da wani ya gai kan magana ta kare, ya wani ai tataccen makareci na. Abu na biyu, at-tuhumatu bil kadhib, a tugume shi da yana zan yin ƙarya. Shi ba makareci ne ba ɗari saman ɗari, amma wata yana iya shararo ta.
To wannan shi ma da an samu haka ga mai ruwaya, shikenan an soke sa, kuma ruwayarsa ba karɓaɓɓiya ce ba. Abu na uku, alfisku, a same sa yana fasikaci, yana ababe na suke saba ma muru'a, sun saba mutuncin mutum. A gansa yana yin kaba'ir a hili, an san da cewa ne yana shan giya ko yana ɗan lalaba wajen masu kale kale, yana ɗan karkara wannan abubuwa shi gwada sa'a. Kaga wani ce, kai menene yasa kake kale kale? Ce a ce shi kale kale kadai shi kai, bai shan giya, bai zina, bai komai, amma yana ɗan karkara. Shi yana ga wai shi yana da dama saman kan masu tahiya su yi waɗansu abubuwa na saɓa Allah. Shi ce karkara dai kam zai iya karkara ta 60 kullum, shi gaba da sa'a. To Allah ya sauwake, Allah ya tsare mu. To waɗannan ababen da an samu mutum da irin wannan fasikanci shine hita daga da'ar Allah, ko a ga mutum yana shan taba ko wani abu haka, shi ma wannan adala shi tana da rauni game da hadisi. Albid'atu, a samu mutum yana bid'a. Bid'a a can da shine mutum yana da wata aqida lala, kamar a ce mu'tazilina, ko yana musun kaddara. Akwai cikin malaman hadisi masu musun kaddara, ko kuma mutum na wanda shi dan shi'a na da sauran ababen na bid'o'i. Ba a ba zamanance ba haka a ce wani dan bid'a na yana kaza kaza kaza, irin waɗannan ababen na zamani. Wannan ba su ne ba bid'o'i na da wanda ake cin bid'o'i a san su proper ta bid'a. Abu na biyar, aljahalatu, ai jahalatul ayn, shine ba a san ba ko wane ne. Akwai jahalatul hal, akwai jahalatul ayn. Jahalatul ayn shine ba a san sa ba kwata kwata, ayi ruwaya daga wani wani wasan sa ba a san sa ba. To wannan mutumin ya nuna akwai matsala gare sa. Wannan mutumin ba mutum na ba da za a karɓi ruwaya ta wanda ba a sani ba. Ka ce kayi ruwaya da wanda ba a san sa ba. Ita kuma jahalatul hal shine mutum guda ya ruwaya gare sa. Tunda an samu mutum guda ya ruwaya gare sa, to ana tunanin cewa kam akwai sa, tunda wanda babu shi ba a ci ayi ruwaya gare sa ko. Amma in kawai kayi ruwaya da wani, to wannan wasan sa babu, to magana ta kare, wannan zancen babu shi, wannan mutumin ba a sa ya ciki wanda za a karɓi ruwayoyi irin wanda aka yi gare sa. Abu na biyu malai, wannan shine ababen da ake yi game da ake sukar mai ruwaya a kansu: alkadibu, at-tuhmatu bil kadhibi, al-fisqu, al-bid'atu, sanami al-jahalatu al-aini. Ababe guda biyar. Sai kuma ababe guda biyar malai yake cewa wa amma allati tata'allaqu bi ta'ani fi dabati fahiya, abunda shi kuma ake sukar hadda shi ne. Abu na farko, fuhusha galatin, mutum yana yawan kuskure, yana sai ka dan tana masa ce a ba wani ba haka aka yi ba, ya koma mace kenan. Ta fata zakar ita wa ukhra, shi ma an koma ya masa ce ba wani ba ga yadda aka yi, kaga ce kai ni ko na aza ai hakan can na, kuma yadda aka yi kai da kake gai shi na daidai. To kaga wannan kuma game da lamarin hadisi ko sai dai a yi taka tsantsan da shi. Abu na biyu, su ulhifizi, yana da mummuna hadda, kan shi bai riƙe komi, a majina ta yawa cikin kansa. To wannan kaga shi ma ba za a bai zai ka hadisi ba, ya hadisi ya zamanto karɓaɓɓe, kama alarmomin zamanin mu bai iya ka shayi guda da kyawu, amma da an ce alarma ya ce na'am, shayi guda bai iya ka da kyawu, shayi sai an ta karkar da shi, ana ta gyaggyara mishi, Malam Yusuf. Amma wasu su ne maye mayan alarmomi. Allah ya sauwake. To saboda dai alarmanci ya zama to dai yanzu dai gashi nan, mu gyara, tsaya mu gyara haddan mu da kyawu in muna son mu taya cikin zumratul alarmomi ranar tashin kiyama. Jin da kake aje ana karanta ana hawa, wanda ya hada da kyawu nawa, ba wanda ya hada ƙarya ba. To abu na gaba, algaflatu, mutum yana da yawan gafala, kamar bai kula da ababensa da kyawu. Ga malaman hadisi ana son mutum ya kyankyame littafinsa, bai wasa da littafi. Amma kaga littafi duk ya yayyage kamar dai saniya ta ci ta raga, to wannan duk ba alisawa cikin ɗalibai ilimi. Kaga kayyan mutum a jami'a yayi ya lalace, yayi duk ya dakon dakon, amma za ga wani littafi shekara nawa abun bai komi ba. Yanzu kaga wanga littafi ya kai shekara 5 zuwa 7, amma ka komi bai ba. Amma wani kamar ya gana shi, kaga daga yau mai da cikin ɗaliban hadisi. To ka gani, ana son littafi a riƙe shi, a barbari bangon shi na tsagewa. A dan haka ko a gida ne ba za a bar kai yaro ma in ya san kana kula da littafan ka da kyau bai taɓawa. Da ya taɓa ce a nan ba da shi ba, ga inda wurin wasa can yake. Amma da an tashi a bashi littafi sai shi tala. Kaga littafi ya tsage kenan. Istisna nami a ce mi da wanda masu yi. To ka je a ce da masu aure da wanda ba su da. To ban san ba da wa yake. To a bar shi dai haka nan game da cewa a bar dai wasa da littattafai. Eh, ni abin da yake ban mamaki gaskiya, musamman a makarantai, kaga alqur'ani ya tsage ko littafi ya tsage, kaga ga fash ta littafi ko ta alqur'ani ko ta wannan abin duk bai dace ba.
Irin wannan a riƙa tattarawa sai a ƙone, ko kuma ga irin kafafen makaranta haka, ga irin makarantai masu kafafe, kaga an soka takarda ta Qur'ani cikin kafa haka. Wannan ga masu hankali da Allah sai a riƙa tattara sai a ƙone. Wannan shine mafi wataran cikin dushi zaka iske abun gashi Alqur'ani. Ga masu makarantun ne a riƙa kula. To ka je ci har gidaje kenan a riƙa kula gaskiya da an ga wani abu da Alqur'ani babu wasa a kai, a yi ƙoƙarin tabbatar da an ɗoke, zaka samu ladar ɗokewa, sannan kuma a ƙone. Sannan kuma abu na gaba shine kasratul awham, mutum yana da wahami sosai, kansa ya abun gashi har wahami yana shigo shi ƙwarai, to wannan shi ma ana zargin sa game da ƙarhin tunaninsa sosai. Abu na biyar shine mukhalafatu siqat, yana saba masu ruwaya manya manya gagga gagga, a ce shi Shu'ba sun yi ruwaya, kai ka zo ka saba musu, sun ce eh, kai kuma ka ce a, to kai asuwa. To wannan ana ga cewa da ka cika saba mu mayya, kana cika contradiction, magana ka tana saba musu, to ana ganin cewa wannan abun zargi ne game da hadisi. Malai yake cewa wasu azkuru anwa'ul hadisi al-mardud bi kulli sababin fi hadhihi al-asbab ala tawali, mubdi'an bi sabab al-ashadd ta'anan wa huwa al-kadhib. Malai ya ce zai fara da kawo ɗaya bayan ɗaya waɗannan ababe guda 10, to za a ɗauki ɗaya bayan ɗaya a bayyana su tare da ka misali na kowanne. Zai fara da al-hadis al-mawdu, hadisi na ƙarya, ayin manzo Allah ƙarya, kamar da Suyuti yake cewa mafi sharri daga cikin sharrin hadisi shine a kirkira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, a ce manzo Allah yayi bai yi ba, ya ce bai ce ba. To wannan shine mafi girman abin da ɗan adam zai shiga cikin halaka. Allah ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.